Action Director. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da wannan babban application ne na editing wanda dai ba za a ce masa sabo bane ba, wato Action Director. Ka san akwai Power Director, kuma yanzu zan yi muku bidiyo akan Action Director, duk da cewa wannan bidiyon yana da tsayi, amma dai za mu rarraba muku shi wanda za ka iya samun sa a playlist guda a channel ɗinmu ta Ibrahim TechTube. Kai tsaye ka je YouTube ka sa Ibrahim TechTube, kai tsaye kana zuwa ka je ɓangaren playlist za ka ga dukkanin bidiyoyinmu. Za mu taɓa wannan get start ɗin nan kamar haka. Da zarar mun taɓa, sai mu bashi allow. Kamar da zarar ka gani, ga nan wayannan kamar a ce tutorial ne, ga ne suna nuna wani section section nashi. Wannan kamar a ce tutorial ne na transmission wanda aka ƙirƙira a kansa. Yau idan muka fara da waje, wannan waje ne na notification. Yauwa, kuma a cikin wannan application ɗin, wannan waje ne na setting, kamar na setting na application ɗin. Bari mu clicking na cikinsa mu gani. Da zarar mun yi clicking na cikinsa, za mu tsaya mu ga wannan, ga abin da ya kama na setting, ga nan hada su delete data da dai sauran. Ga nan za ka iya delete na downloading da music da sticker da dai sauran cikinsa. Za ka iya removing na watermark da zarar ka biya. Ga nan reset all tip, ga nan komai zai kasance ya koma daidai inda yake da. Yau to za mu yi clicking na new project ɗin nan kamar haka. A nan wajen ga nan sun ba mu zaɓuka har guda huɗu. Idan muka taɓa nan wajen, bidiyon ya koma ce bidiyo ne wanda zai kasance na kamar YouTube haka. Yau to za mu yi clicking na wannan domin mun haɗa shi ne lokacin da muka yi darasin Madlib muka haɗa shi. Yau wato kamar haka, ya ne nuna mana wannan month menene, amma dai za mu yi using ɗinsa ne a free. Za mu yi cancel. Da zarar mun yi cancel, yau gashi nan ya shigo da mu wajen. Ka gani, gashi nan ya shigo da mu wajen. Yau wato wayannan section ɗin akan su za mu yi muku cikakken bayani. Yau wato wayannan section ɗin akan su ɗaya bayan ɗaya duk za mu yi muku bayani. Daga nan baya sama akwai wannan section ɗin. Da zarar ka yi click ɗinsa, to shine zai buɗe maka bidiyon a full haka. Idan ka gama editing, kai preview ɗinsa kafin kai exporting ɗinsa. Idan da wani abu wanda za ka ƙara dubawa, to sai ka duba a ciki. Na farko shine nan wannan wajen mai alamar editing ɗin nan. Yawwa, mai alamar editing ɗin nan, ka gan shi da icon ɗinsa. Yawwa, to za ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi, ka gani yadda ya nuna, gashi nan wannan waje ne na editing wanda zan iya rage bidiyon tsayi ko kuma ƙara bidiyon tsayi. Yawwa, to za mu dawo, za mu taɓa wannan good ɗin saboda mu dawo. Za mu zo wajen wannan action ɗin nan kamar haka. Action kamar yadda ya nuna maka kenan, kamar mutum za ka yi tracking ɗin kamar mutum idan yana gudu haka. Za ka yi tracking na mutum haka idan yana gudu ko yana tafiya ko yana wata maganar. Yau to daga inda ka saka wannan arrow, to zai maka tracking ɗin ta. Ga nan repeat. Yauwa, ga nan wajen duk za ka zaɓi dukkanin. Ga nan with reverse, idan mutum kana so ya koma baya, ga nan. In kana so abu yana komawa baya, to za ka iya yin using da wannan section ɗin. Gashi nan section na speed haka, kawai ka saka abu yana yin gudu sosai. Yauwa, to mun gama da wannan section ɗin, sai mu yo back, ba mu save ɗinsa ba. Sai mu zo ɓangare na text. Shi ma ɓangare na text ɗin akwai waje na editing na text ɗin kamar haka. Yauwa, gashi nan sai ka ƙara nuna mana. Kaga ɓangaren text akwai style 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 na rubutu wanda shi ma aka ajiye a cikinsa. Ga nan wajen idan kana so ka samu dukkan wani abu da kake ka samu, ga har da wajen sa cyber link da dai sauransu. Ga shi nan wajen za mu zaɓi kamar default haka. Da zarar mun zaɓi default, sai mu taɓa wannan plus ɗin. Da zarar mun taɓa plus ɗin, to a plus ɗin za mu saka dukkan wani rubutu da muke so mu saka. Za mu sa Ibrahim TechTube. Ibrahim TechTube za mu saka a wajen. Yauwa, kamar haka mun saka Ibrahim TechTube, sai mu saka, sai mu danna alamar ta good. Yauwa, kamar yadda ya gani haka, gashi nan yanda Ibrahim TechTube ɗin ya hau, za mu kai shi zuwa sama haka.
Da zarar mun kai sa kuma, sannan shi akan shi yake fitowa, akan bidiyon yake fitowa. Zaka saka shi iya inda yake so ka saka shi. Bari mu kai shi har zuwa ƙarshen bidiyon. Sai mu taɓa alamar good. Mun gama da ɓangare na text. Sai mu zo ɓangare na PIP ɗin nan. Ɓangare na PIP shine na kamar hoton da zaka ɗauko ka ɗora akan bidiyo kai tsaye, kamar hoto ko bidiyo da zaka ɗauko. Idan bidiyo zaka ɗauko ka ɗora akai, zaka yi ɗauka. Idan wani yanzu bari mu ɗora wannan hoton akai. Yau to shi ma ka gani, kamar yadda wancan ya kasance, shi ma zai kasance a kansa. Yauwa, to kamar haka. Yauwa, ka gani, shi ma zai kasance a kansa, amma dai wannan za mu yi change ɗin nan kamar haka. Yauwa, to mun riga mun gama da wannan PIP ɗin nan. Sai kuma fit and fill. Yau fit and fill shine ya kasance kamar irin kalolin da za su dawo a gefensa, background, irin background color ɗin nan za mu iya saka su. Amma dai yanzu ma za mu yi change a nan wajen, za mu bar shi a black ɗinsa. Yau sai abu na gaba shine nan filter. Yau wato kaga yadda filter take, za mu iya canza filter irin na bidiyon. Gashi nan. Yau wato yanda bidiyon zai kasance, yanda cikin bidiyon ya kasance, yanda kalar sai ya kasance, ka gani za mu iya sauya. Ga nan, ga sauran abubuwa nan dama, sauran kaloli da dama, ga nan har da spot ne da dai sauransu. Yau wato gashi nan, duk za mu iya sauya su a nan wajejen. Ka gani, ga nan. Nan wajen kuma recently shine kamar abin da muka yi clicking, muka yi amfani da shi. Nan kuma ga nan za mu iya get more kamar haka. Da zarar mun yi amfani da get more, ga nan ya nuna mana cewa ba mu da data, balle mu je mu samu irin sauran da muke da buƙata. Domin idan ka buɗe data za ka samu sauran section ɗin da kake da buƙata. Sai kuma abu na gaba shine nan adjust ɗin nan kamar haka. Shi ma da zarar mun yi clicking ɗinsa, ga nan adjust ɗin nan, shi ma ga irin amfaninsa na ƙarawa bidiyo, sawa bidiyo ya duhu ko kuma bidiyo ya haske fau. Yauwa, to abin da za ka yi da shi kenan. Yauwa, to za mu yi back kamar haka.
Yauwa ɗan uwa, mun kammala da ɓangaren adjust ɗin nan. Yanzu sai ɓangaren effect ɗin nan. Shi ma ka gani, kamar a ce shi ma kaloli ne da ya danganci bidiyon, su ma kaloli masu kyau, masu ƙawatarwa, ka gan su. Su ma dai ga su nan dai kala kala, iri iri, daban daban, duk za ka iya zaɓar su ka saka a kai. Amma dai shi ma za mu yi discharge ɗin nan kamar haka, disedit. Yauwa, to daga ɓangaren effect sai ɓangaren sticker. Na san kowa ma ya san ɓangaren sticker, ba sai mun yi wani dogon bayani a kansa ba. Yauwa, to za mu koma, za mu yi back daga sticker, sai mu zo wannan stabilizer ɗin kamar haka. In za mu yi exporting ɗinsa ne zuwa wani section mai muhimmanci wanda, yau wato ka gani, zuwa ga wannan motion level ɗin kamar haka. Motion level. Yau to ka gani, yana maida mana shi motion level, yana ƙara zuƙo mana shi. Idan kuma muna so mu maida shi baya gaba ɗaya, ka gani. Ka gani. Amma dai bari mu yi discharge kamar haka, shi ma mu yi disedit ɗin nan kamar gama ɓangaren stabilizer ɗin nan, sai mu zo ɓangaren video smoothing. Video smoothing shine kamar shi ma dai kaloli ne da za mu iya saka wa bidiyon mu. Duk bidiyon da za mu iya editing, kamar shi ma dai kaloli ne da za mu iya direction ɗinsa. Kaloli suna da yawa a cikin wannan application ɗin. Yauwa, sai ɓangare na volume. Kaga ɓangare na volume gashi nan wajen, idan muka yi haka mu ƙure volume ɗin wanda zai fita mana. Idan muka buɗe wannan mode ɗin, gashi nan, shi kuma kawai zai yi amfani da iya wanda ya kasance nashi ne. Ka gani waje idan muka yi, idan ya zo shigowa, zai shigo a hankali sannan ya ƙarfi. Idan kuma zai fita, zai fara fita a hankali, sannan kuma sai ya ɗauke gaba ɗaya. Wannan shine na aikin wannan wajen volume ɗin kamar haka. Yau sai wajen na music haka, za mu iya zuwa mu ɗauko waƙoƙi, waƙa da dai sauransu, mu ɗora akan wannan section ɗin. Sai kuma waje na sound FX ɗin nan kamar haka, za mu iya recording a nan wajen, za mu yi recording mu ɗora shi a haka. Da muka ɗora shi, shi ma zai daidai. Yauwa, sai wajen kuma audio mix ɗin nan kamar haka, wanda ya kasance audio mix, kamar a ce bidiyon da ke jiki, wannan audio da ke jikin bidiyon ka haka, a sassaita shi, a gyara masa zama, za ka iya yi a cikin wannan section ɗin na audio. Sai kuma wannan duplication ɗin nan kamar haka, shine a gani ya mana duplication ɗin shi, ya ƙara kwafarsa, ya ƙara ajiye mana. A so sai mu cancel ɗinsa, sai mu deleting ɗinsa kamar haka. Da zarar mun yi deleting ɗinsa, kaga wannan ɓangaren mai amfanin sa? Wannan ɓangare ne na in zaka saka intro
To wannan section ne, ko kuma in ce ɓangare ne nashi. Da kuma in zaka ƙara yin adding ɗin wani abun, to wannan section ɗin zaka yi. Idan ko kana so ka matsar daga wannan bidiyon, bari mu ƙara yin adding ɗin wani. Yawwa, to ga nan mun yi adding na biyu kamar haka. Da zarar mun yi adding na biyu, to idan kana so wannan na biyun ya koma na farko, zaka danne sa ne haka. Da zarar ka danne sa, ka gani ya koma wajen na farko, ka gani ya koma wajen na farko. To wannan shine na abin da zaka yi. Idan kuma kana so ka saka masa wani animation kafin a ce wannan na biyun ya shigo, to sai wani animation ya shigo. Gashi nan nan waje zaka iya zaɓar irin animation ɗin da kake so. Yawwa, to ka gani, duk za mu iya zaɓar irin animation ɗin da muke so kafin a ce na farkon ya shigo. Yawwa, to kamar haka za mu iya taɓa shi haka. Yawwa, to ka gani, gashi nan wajen yana gama magana, bara ga yanda ɗayan zai shigo, ka gani. Yawwa, to ka ga ta yanda ya shigo. Za ka iya saka dukkanin wani abu da yake so. Idan kuma kana so ka saka kafin wannan ɗin ma ya shigo, me ya kamata a ce ya fara yi? Yawwa, to gashi nan. Yawwa, kaga shi ma ga abin da nan ya fara yi kafin a ce wannan ya shigo, ka gani, kafin a ce komai ya shigo, shi ma kaga abin da ya fara nunawa. Yau dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu akan wannan application ɗin na video editing, wato Action Director. Dan uwa, kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Sai kuma abu na ƙarshe da ba mu nuna muku ba shine producing. Yau kamar wannan section na haka, idan muka taɓa zai mana saving ɗin dukkanin wani file da muka yi. Ga yana, idan muna so mu yi saving ɗinsa akan kowane file, za mu zaɓa a nan.
Yauwa, za mu zaɓi section a nan wajen a mai muke so. Idan kuma a full HD muke so, in kuma a HD kawai muke so mu production ɗin sai, to za mu iya. Amma dai ga name na project ɗinmu. Yauwa, to ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon na. Kar manta aka yi subscribe, ga danna alamar ƙararrawa domin kasancewa ka dukkanin sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Kar manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.